Ke ji za ku ji mu da wato ciyaman na ƙasa gabaki ɗaya, wato na Gurmaɗa, wato Alhaji Yahaya Kash Ankari. Kamar yadda za ku ji hiranmu da shi a wannan lokaci, sakamakon a wata babban nasara da suka samu a ƙasa gabaki ɗaya Najeriya za mu ce, saboda ainihin wato Dogo Mai Takwasara wanda ya samu nasara ya zama sarkin 'yan dambe a Najeriya. To Alhaji Yahaya Kash Ankari, gashi yaron ku ya zama sarki yanzu, kuma sarautar nan ta Kano dai ta tarihi ce wacce ake tsaura ake ɗaukar ta ta dambe. Bayan haka kuma da ake wannan sarauta da ake ɗaukar ta ta damben Najeriya gabaki ɗaya, mun ga yaran ku ne suke ta ɗauka tun da aka fara wannan sarauta. Ina ji so ɗaya kuka ɗan ba da lashi aka kuma ta kuma dawo hannun ku. Me zaka ce wa al'ummar duniya da wannan nasara da kuka samu?
Wallahi abin da zan ce Alhaji Musbahu kawai sai ce alhamdulillah.
Na'am.
Sai mun mu Allah godiya.
Na'am.
Alhaji Musbahu Kano, kar ka mance Gurma da aka ce fa.
Na'am.
Mu yan gado ne, to kuma duk abin da ka gada shi wani dan na koya kiyaye ka. Ka gane ko?
Na'am.
Mu mun rige mun gada ne. Kuma ka tabbatar cewa ba a sarki inda Gurma da suke, sai dai in ba su nan.
Gaskiya ne.
Ko Jafar da aka ce sarki, ko da akan da sarki ba Gurma da. Ko da akan da horo ma ba Gurma da. Amma in dai muna da wuri ba 2020 ba, daga nan Allah da habba ya rayuwar mu ne sarakai.
Na'am. To Alhaji Yahaya, baka ganin cewa ana cewa ɗan shige wani zubin baya fin ɗan gado?
Ba sai taɓa yiwuwa ba.
Saboda me kace haka?
In ɗan gadon lalatacce ne, bai taɓa bai bi iyayensa ba. In dai bai bi iyayensa ba, to ɗan shige zai fi shi.
Zai bi shi.
Ɗan gadon da ya bi iyayensa, to kuma wallahi bayan za a ɗan shige ya fi shi.
Gaskiya ne. To Alhaji Yahaya, misali mun ga da cewa Gurmaɗa gaskiya kamar yadda duk a yanzu mutane suke ta gani, ko da dan ba ne Gurmaɗa ba su da tsoro, ba su da abin nan. Akwai wani abu da yake ba wa mutane mamaki da ɓangaren Gurmaɗa, wanda har yanzu mutane suna ta yawan yi mana comment ta irin wannan abun. Wai yaya su suna ganin kowane ɗan damba za a ce ya ansa sunansa ɗan damba, za a gan shi ya ci layu, ya yi ɗan mara, ya yi waye. Shi Gurmaɗa majority za a gan su ba su fiye sa laya ba ko wani guru ko me yake sa haka ne?
To abin da ya samu su ba Kano, mu ai kaga majority mu Gurmaɗa tukawa ake mu ci, ana tukawa daga gida. Ki dole a ce wannan Gurmaɗa ne tun kana ɗan shekara 7. To wa da ƙani da ɗan makoci da makoci za a fara haɗa ku. Ku fara yin damban. Ba wai sai kun girma, tun kuna ƙanana daga shekara 7, 8, 9, 10. In kuka yi bugan 11, 12, sai ku fara bin anguwa anguwa. Ɗan wannan anguwan su fito, ɗan wannan anguwan su fito, sai a yi. In kaka ya kai aka cire abinci. Sai ɗaya ya ɗauki tumu ya ɗaura, ya ce duk wanda ya buge shi ya ɗauki tumun, sai ya ci shi tumun nan. To daga ciki wanda ya kafa tumun za a samu tun biyar, sai ce sai an buge su kafin a kai gare sannan a cire tumun. Yau to kaji inda al'adar Gurma take kenan, ba wai a'a da sai ka girma zaka fara. Mu duk abin da ka fara kana ƙarami ba za ka manta da shi ba.
To
Kuma ka ga yanzu a tarihin na zama su ba Kano.
Na'am.
A tarihin damba dai wanda na kala tun daga su Kundumi. Abin da aka ba taɓa samun ɗan damba irin Dogo Mai Takwasara ba wanda zai zamani ne. Shi na shi na ƙanne ne, kuma shi na ƙanne ne ya fi. Ka taɓa gani?
Gaskiya dai a tarihi kan Dogo ya kafa tarihi a harkar dambe, saboda ya yi zamaninsa kuma ya zo ya ci na wasu, ya kuma ci, ya kuma ci, dan har yanzu dai yanzu gashi majority dai a damba dai Dogo dai zaka ga cewa inda ake hayewa kowa ba a hayewa Dogo shi ma a harkar dambe. To Alhaji Yahaya, akwai wani tayi a tun wannan lokaci da muke so mu ji ta bakin ku, wanda ainihin Jamus suka yi yunkuri za su sai ainihi kamar shi wanda ya zama sabon sarki Dogo Mai Takwasara, za a siye shi ya koma Jamus. Yaya kake gani da wannan tayi da aka kawo?
To Musbahu Kano, kai ga nauni ba jiyo ba.
Na'am.
Ka san waye Alhaji ya kashi Ankari?
Gaskiya ne.
Ka san waye Alhaji Sani Birnin Kari?
Gaskiya ne.
Muna da Professor Kawoji.
Gaskiya ne.
Muna da Alhaji Siraji Kashiya.
Gaskiya ne.
Akwai Usman Osho. Abinda duk Allah yake ba dan adam na duniya ya ba su.
Gaskiya ne.
Bakin gwargwado. To ya za a yi mu bari a sayar da ɗan wasan mu? Me yake nema a Jamus?
Sai dai mu sai dan wasa.
A'a, misali baka ganin cewa idan Allah ya sa Jamus suka siye shi, Alhaji Haya, kamar ya ƙara samun promotion ne na promotion ne na ci gaba, misali a ce Jamus sun siye shi, wanda ana ganin Jamus dai su ma manya ne za a faɗe su, ko ya kake gani?
Yanzu kai a tarihi, Musbahu, ka taɓa jin a tarihi, ka taɓa ganin wani Jamus wanda yake haddi sai da ya mutu yana bin gurma da bashin kisa? Ka taɓa ji?
Wai Jamus a ce yanzu, Alhaji ya kana tunanin babu Jamus da za a ce yana bin gurma da kisa?
Babu shi.
A'a.
Babu, sai dai farfaganda, babu.
To misali mu to daga ƙasa ƙasa.
To.
Yanzu misali mun ga akwai Abdulrazak Ebola, mu ɗauko da shi sabon sarki, wato shi Dogo Mai Takwasara. Mun ga cewa Abdulrazak Ebola yana bin sakamako kisa huɗu, shi kuma ya yi masa ɗaya. Ya za ka ce da wannan?
Ai suna kisa 3-1 suke.
Na'am, kisa 3-1.
Amma shi Abdulrazak Ebola da mun ya bashi ya dawo a koma.
To misali, ciyaman Alhaji Haya, baka ganin cewar yaƙin ne ya fi ƙarfin ku, shi yasa kuka nemi zumunci har Allah ya sa aka daina wannan, aka kashe wannan dambe tsakanin ku da Abdulrazak Ebola?
Ba kashe dambe ba fa, dan ko bana damben possible mun muka fitar da shi.
Eh, a wannan damben festival, ciyaman, ai za a iya cewa wannan ta ƙasa ta ɗauki, jiha ta ɗauki wannan, wannan jiha ta ɗauki wannan, dole in aka haɗa sai an yi wannan. Amma wai dan ba dai haka dai muna ganin cewa saboda akwai hira da na yi da Dogo Mai Takwasara, akwai hira da na yi da Abdulrazak Ebola ciyaman, wanda na tuntuɓi ainihin shi sarkin yan dambe, wato nonon zamani Dogo Mai Takwasara, nake cewa gashi da fansarsa akan Abdulrazak Ebola, yaya zai yi wannan fansa, kuma ga zumunci yanzu ya kulli tsakanin shi da Abdulrazak Ebola, wannan fansa ya haƙura da ita ko yana ganin wannan fansa ya rabu da ita kenan? Sai dariya yake cewa dai zumunci ne, amma gashi gashi. To amma kuma ciyaman, mun ga cewa wannan zumunci kun bashi ya kullu, ba ku ba kama kuma ba za a iya raba wannan zumunci ba. Me za ku ce a wannan abu?
Zumunci nan za a raba shi dan insha Allah, in Allah ya da za mu sa mota tsakanin Abdulrazak Ebola da Dogo Mai Takwasara.
To ciyaman, wato yanzu ka ce masu saurare su zura ido su kalla, in Allah ya so ya yarda tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da Dogo Mai Takwasara za a sa wannan mota.
Ai ba mu son Dogo ya zama yayi ritayan dambe a ce wai akwai wani wai Abdulrazak Ebola, wai akwai kisa wai tsakanin su. Ba bai taɓa zai taɓa yiwa ba.
To yanzu dai ciyaman, za mu zura ido kuma masu saurare za su zura ido, wannan fansa taku dai ana ganin ya za a yi ku karɓe ta, ko kun haƙura da ita ga baki ɗaya, ko kuma za ku biyo ta, to shine dai ba mu sani ba.
Ai Alhaji Musbahu Kano.
Na'am.
Faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa.
Na'am.
Shi Abdulrazak faɗa ce tafi ƙarfin su sai ya mai da ita wasa. Ai in ka duba da farko dan ba ne aka sa shi da Dogo. Ya ƙi fitowa. To shi kuma Dogo da aka sa sai ga cewa tun da bai fito sai aka sake sa damban kuɗi tsakanin su a Kano. Sai zo tun da Abdulrazak Ebola an sa damban mota bai fito yayi damba da shi ba, da haka shi ma ba zai yi damban da shi ba.
To sai
ai mutumin da ya makara da farko, kai ma inda ai za ka yi mai. To ka ji abin da ya muhari, amma ba
To ce amma akwai hira da muka yi da Abdulrazak Ebola duk akan wannan tsake-tsaken wannan wasanni nasa da shi da ainihin wannan gwani na sarkin yan dambe na yanzu, wato Dogo Mai Takwasara. Muke cewa da Abdulrazak Ebola, me yasa ba za ka dage, ba za ka fito ku yi damba da kai da shi ainihin a wannan ba, ainihin shi Dogo Mai Takwasara? Sai ce ai yana tausaya wa Dogo ne saboda Dogo bai taɓa cin wani wata gasa a jihar Kano ba, yake yana so ya ci ne, shi sa ya ɗaga masa ƙafa. Me zaka ce da wannan magana?
Haba haba, Alhaji Musuwa Kano, ai mai laya ce, ai mai zamani, laya ƙara ya take taɓa zamani, ya za da iko Allah. Laya fa su shi mai laya ne, Dogo ko mai zamani ne. Ya za a yi mai laya ke mai zamani? Ya faɗa ne kawai saboda ka tabbatar cewa duk mutum da ya ga wahala to wallahi gudun ta yi. Sanda ta bice ka in kanta me za ka yi? Gudun za ka yi. To kaga Abdulrazak Ebola ba zai taɓa dambar da Dogo ba in ba a nemo Dogo ba, dan mun goma da bamu damban nema.
A ka zo kawai kowa ya sha burin gidan shi.
Eh. To yanzu ciyaman, misali mun ga cewa dai Abdulrazak Ebola dai yanzu za mu ce zai ɗaga hannu akan Gurmaɗa, ya ce ma misali ya ce ba kowa.
A bai isa ba.
A to saboda
Muna bin ne wasa. Muna bin
Eh, akwai fansa ku guda ɗaya wacce dai mun san da ita dai. To yanzu aka ce idan a misali yanzu sai aka ce wannan fansa da kuke bin sa ciyaman, sai aka ce a ɗauko ta, kuna bin sa fansa ɗaya, shi kuma a cikin wanda yake bin ainihin Dogo Mai Takwasara a ce a ciro ya biya wannan fansa, har yanzu dai da ragowa wacce yake bin ku, ko ya kake gani?
Amma ka mance Garkuwa na bin shi.
A'a, ai ina ganin anya ciyaman bai rama kisansa da Garkuwa ya masa guda ɗaya ba a Kano?
Ok, ya rama.
Ya rama kisan da ya yi masa wanda Garkuwa yana bin sa ɗaya, shi ma kuma ya zo ya kuma ramawa. Ai shi ne har yanzu Abdulrazak Ebola yake kuri da cewa shi ya yaƙi Gurmaɗa, shi ya fi ƙarfin Gurmaɗa, shi zai ɗaga Gurmaɗa hannu. To amma dai mun san cewa Gurmaɗa jarumai ne a yanayin wasa da suke a koda yaushe a faɗin duniyar Najeriya wanda ake gani, amma dai wannan mutum ɗaya muna ganin ya ɗan so ya ɗan shige muku a hanci da kudindine, kuma kun rasa yadda za ku yi da shi. Sannan kuma ba zan dai yi magana ɗan gidan Alhaji ba, ɗan gidan Alhaji yanzu tunda mun ga kun sawo shi a gaba, cewa man yaran ku sun sawo shi a gaba, shi wannan ba za mu yi magana sa ba.
Ya zama na kwanta.
To yanzu ciyaman, mutane yanzu me za ka ce wa al'umma game da wannan nasara da kuka samu, kuma game da wannan fansa taku wacce kun haƙura ko ba ku haƙura ba, ya za ka ce wa al'umma?
Mu ba mu haƙura da fansan mu ba.
Na'am.
Dan bare tsakanin Abdulrazak Ebola da Dogo Mai Takwasara, dan ba tana nan.
Ta.
Kudawa su jiya, na faɗa kuma na sake faɗa.
Ta.
Akwai damba tsakanin Mai Takwasara da shi da Abdulrazak Ebola.
Na'am.
Ba za a bar wannan fansa ba.
Wato
In dai Abdulrazak Ebola ba ta yayi ba ko?
Eh.
Sai an yi damban sai an yi ta.
Ta.
Insha Allah.
Ciyaman, mun ga fansa fa wajen guda uku ce ba. Ko da za a karɓe ta?
Duka.
Ta.
Duk za a karɓi fansan nan.
To shi kenan.
Alhaji Musubawu Kano, ai Gurma da kace fa.
Eh?
Sai kuma ka san Gurma da kace.
Eh, gaskiya ne.
To, mu ne fa guru, mu ne mada.
Gaskiya ne.
Kuma Gurma da Allah ya taimake su, Allah ya ba su iyayen gida na gari.
Gaskiya ne.
Ba mu hayaniya, ko gidan da muka taɓa ganin muna faɗa, ba mu hayaniya.
Eh, gaskiya ne.
Ba mu hayaniya, ɗan nan ba mu ba su hayaniya.
Gaskiya ne. To Alhaji ya kamar misali mu ce akwai a nan jihar Kano akwai Lalata Gwani, za mu ce Abba, mun ga ya dan fa matsa muku a ɓangaren Gurma da za mu ce dai sarki ne dai, wato shi kansa ya fito ya faɗa a hira da muka da shi baya son damba da sarki, wato sarki Dogo Mai Takwasara. Amma duk sauran yaran ku shi na ga haba-haba yake da ya danke su. Me za ka ce da wannan?
Amma baka ga a wannan ba, da wannan sarki yaƙin yara matasa ya buge shi.
Eh to haka ne, na ga Bakon Zayyani ya bige shi a gabana, ko da ma ni na ɗau bidiyon na gani. Bakon Zayyani ya bige shi, amma kuma shi kuma ya bige tsohon sarki Dogon Kyallu, ya bige Shagon Yalo Dan Suru, ya bige gasu nan dai. Ba za mu ce dai abin nan ba to, amma dai abin ya ba mutane mamaki da ainihin sarkin yaƙin matasa da har ya samu nasara akan Lalata Gwani da wannan. To amma dai yanzu in dan tabo dai bayan da duk da dai na ga yanzu kun dage ciyaman kuna ta abun nan, dan gidan Alhaji fa yana nan da dan marasa ya ce zai je jihar Kebbi. Ya za ka ce da shigarsa jihar Kebbi?
Kafin ya je jihar Kebbi tambayi ba yan sanda ce me a Kebbi take.
Ah to ai tambayi ba, to shi ba zai je tambayo da kansa ba, ko ya kake gani zai fara tambaye ba yan sanda?
Ya fara tambaye ba yan sanda, tambaya jihar Kebbi take.
To
ai Kebbi ya kai barin ga jamu ya kai Sokoto, in ya shiga birnin Kebbi kare shi ta kare.
Ah.
Dan damban tuwo za mu sa bige, dan damban gona wanda ya je gona ya sare saran gero zo ya aje fatanya, ya zo ya wanka ya sa wando mai zariya ya zo ya bige.
Gaskiya ne. To yanzu ciyaman Alhaji ya kashe Ankari, a ƙarshe me zaka ce wa al'umma?
Abin zan ce ma al'umma sun ce alhamdulillah a matsayina na ciyaman na Gurma na ƙasa.
Na'am.
Ba abin da zan ce sai mu Allah godiya, tunda na ɗauki takobi, na ɗauki sarauta ɗaya, na yi biyu, na yi uku, na yi huɗu jere ga juna, ba wani tsakanina.
Gaskiya ne.
Ya abin da zan yi sai ce alhamdulillah, ine ma ƴan uwana, abokan tafiya na, ine musu godiya.
Gaskiya ne.
Ina taya Alhaji Sani Birnin Kebbi murna.
Ina taya Alhaji Siraju Kashiya, mataimakin ciyama, ina taya murna. Alhaji Usman Osho, ina taya shi murna.
Gaskiya ne.
Ina taya Alhaji Tukur Ambursa, ina taya su murna. Ina taya Bello Oscar da Ahmad Makera. Dukkan al'umman Gurmada da ciyaman ɗinmu na Kano da coach ɗinmu na Kano. Duk ina taya su murna. Allah Ubangiji ya ƙara sa mu tacin sarautar na a Kano.
Amin, amin. To Alhaji Haya, akwai wani abu da na manta ban tambaya ba kamar guda ɗaya. Mun ga cewa ku Gurmada kamar da ku da ana cewa akwai maja. Saboda cewar haka muke so mu ji wannan maja taku da gaske ne ko kuma ba haka ba ne ba. Saboda akwai masoyanku da yawa, za mu ce kusan in ce kudawa kamar su wato na Amadu, kamar Muntari na Amadu, kamar shi Muntari na Amadu, wanda su za mu ce kamar ku da kuke nesa su suka riƙe muku Gurmaɗan ma gabaki ɗaya a jihar Kano. Dan duk wani abu misali da za su yi yunkuri akan Gurmaɗa za ga su ne a gaba. Yaya mun ga cewar wannan alaƙa taku da su ta shiga, ta shiga, ta shiga mata ma wuce inda ake zato. Ana ta tunanin da yiwuwan ma nan gaba za ku iya haɗewa. Me za ka ce da wannan?
Yanzu gaskiya Alhaji wasu ba kuma abin da zaka duba, duk mutum da ya zo ce yana son ka, zaka ce zaka ci shi ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne, masoyi masoyi haka ne, ba za ka taɓa ce haka ba.
Ba za ka guji mashi Ba ga muna dan bar su.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma sai a ce mana
Eh, kuna yin dambe da su, amma kuma damben da kuke da su sama sama ne, ba kamar yadda kuke da Jamus ba.
To ai ka san da Gurma da Jamus uwa ɗaya uba ɗaya ne, gaban cikin gida ne.
Gaba ce, eh, gaskiya.
Ta cikin gida.
Haka ne, eh.
Gaba ce ta cikin gida.
To yanzu Alhaji ya misali yanzu da ka daki ba kude ka ce gwanda ka tsallaka ka daki Jamus kenan.
Wallahi Alhaji Musubawu Kano, ka gani da ya Gurma da ko?
Eh.
Jamus gida ɗaya muke, gida ɗaya mun kai, to amma ba na ƙaunar Jamus.
Ba ka ƙaunar Jamus ko kaɗan.
Ko da mun taka da Jamus ina son duka ɗaya.
Eh.
Jamus.
To yanzu misali kamar a shi mai girma wato Muntari na Amadu, muna tare da shi a yanzu ma, kuma insha Allah rabbi gashi shi ma zan baka kuɗin tattauna da shi insha Allah rabbi akan wannan hira da muke da kai, wanda insha Allah rabbi nan ba da daɗewa ba za mu san dai duk duniya za a ji wannan hira da kai da wato na Amadu gashi. Wato shi sa ai nake ce ma da karkashi nake cewa na ga cewa alaƙar taku ta yi ƙarfi, nake ganin cewa wannan maja ce tsakanin ku da su, kuma ga abin da ka faɗa ga na Amadu za ku yi magana da shi akan wannan maja da muke ganin taku ta kullu sosai, mu ji yadda za a yi.
Amma alaikum salam.
To ga yawon lafiya.
Lafiya kalamun tare na Amadu ya gida.
Ya lamura ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah.
To ya wasanni?
Wasa alhamdulillah.
To mun gode wa Allah. Allah shine abun godiya.
Ka ji musu ba Kano ya ce wai mun yi maja. An ce ba wani maja.
To ka ga ni tun da shi ta soyayya ai ba ƙarya ba.
Ka ce ba ka son shi.
Gaskiya ne wallahi. Wallahi gaskiya ne.
Amma ka ni da Jamus sai duka.
A gaskiya ne. Ai Ai ba abin daga alƙalin kafa ba ne.
Ban daga mu Jamus kawa.
Gwanda su ci ku tafi wata ko ina.
Kawa ko ina mu duke su.
Wallahi.
Mu dawo.
Gaskiya ne wallahi. To Allah shi ke mana gaba.
Jamus mu tausaya ma autan dan mu zama ya za a ɗauki autan dan mu za a tsayar dogo.
To Gaskiya ne wallahi.
Sun so su kashe yaron.
To Allah shi ke mana gaba.
Amin amin.
To Allah taimaka, Allah taimaka.
Amin amin amin.
Da hajiya ya yanzu dai kaga hakikanin gaskiya da gaske wannan maja ne mu dai za mu ɗaura mu ce tsakanin ku da kudu wannan maja ne ta riga ta ɗauru.
Alhaji wasu ba Kano ba wani maganan maja.
Eh.
Ai muna dukan su suna dukan mu.
Eh.
Kuma ai kai yi ne kan bai ma kan yau za ke gona.
Na'am.
Na gaya maki akwai damba.
To shikenan.
Kaga idan akwai maja kaga su kudawa.
Eh.
Ai kaman wa da ƙani ne tsakanin mu da su. Mu ba mu da supporter na Gurma da Kano.
Eh.
Kudawa su ne supporter mu.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
Yanzu idan aka ce ba kudu a wasa.
Eh.
Ai ba kudu ba zai je ya goya ma Jamus ba, dole ya goya ma Gurma da.
Gaskiya ne.
Kuma tun tale tale ka san abokan shawarar mu ne. Muna shawarar da su.
Eh.
To da haka ba wani magana wai maja in ta kama dan ba mu buge mu buge su. Amma dan ba ta gaba ta fi ƙarfi tsakanin mu da Jamus.
To shi ke da Alhaji ya yanzu dai Allah da kafin mu kuma dawowa dan yanzu a wannan hirar da muka yi na san dole za ka sha comment da mutane da tambayoyi da za su yi, kuma in Allah da bayan mun gama insha Allah rabi za mu juyo da tambayoyin mutane da maganganun da za su ji da wanda muka yi Sannan mu zo kuma mu ƙara ta biyu in Allah ya so yadda.
To Allah Ubangiji Allah ya ba mu
Amin, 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 amin.
Huta lafiya.
Yawa, amin, amin.
Buzu mai shayi bai iya mance ka. Buzu mai shayi bai iya mance shi. Yana Bauchi da mako. A Bauchi da bako.